Turƙashi. Rahotanni da ɗumi-ɗumin su a yanzu haka da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar ɗin, yayin da al'ummar jamhuriyar Nijar ke ganin baiken Turawa da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya tun a baya sakamakon yanke hulɗa da alaƙa da suke yi da jamhuriyar Nijar, sai gashi a yanzu haka ƙafa da ƙafa Turawa da Majalisar Ɗinkin Duniya sun rankayo suna neman yafiyar jamhuriyar Nijar don a zo a ci gaba da alaƙa tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da Turawa, musamman Majalisar Ɗinkin Duniya. Duba ga yanayi da ake ciki a yanzu haka dai jamhuriyar Nijar sai dai a ce alhamdulillah, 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 domin lamura dai sun fara canjawa, kowa na shirin ƙulla alaƙa ta zamantakewa da kuma tattalin arziki tsakaninsu da jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro, kamar yadda muke ɗauke da wani bayani daga bakin wani ɗan ƙasa kuma wanda yake kishin jamhuriyar Nijar mai tsage gaskiya a kodayaushe, za ku so ku ji wannan batutuwa daga bakinsa. Fatan mu dai Allah ya fishe mu alkhairi. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla. Amma kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, kowa ya ga Majalisar Ɗinkin Duniya wato a shekaran jiya sun taho suna rairaye, sun taho a wulaƙance, a ƙasƙance. Cewa Nijar, ku yi haƙuri mu ci gaba da alaƙa da ku, ba mu yi tsammanin abin zai kai haka ba, a zo a yi haƙuri. Kuka zo kuka ƙara shirmanku, kuka ƙara haukanku. Dama ai, comme je l'ai dit avant et je l'ai répété en acapella. Dama na gaya muku cewa wata rana za ku taho mana a durƙushe, a wulaƙance. Kuma dama mu mun sani, muna da garanti cewa ɓarawo ba zai taɓa shiga gida ba sai gida mai gwalagwalai, wato ba zai taɓa shiga gida ba wato sai inda ya san cewa wato akwai abin ɗauka, nan ɓarawo yake shiga. Ɓarawo bai shiga gidan da ba komai. Wato yanzu gashi kun dawo mana a wulaƙance. Dama ai da farko na gaya muku, sai kuka kalle ni kamar yaro ne ni ko? Wato kuna ganin in na faɗa muku wannan magana wato kamar ba za a gane ku ba. To kullum ku sani wallahi, il faut le demander les grands experts pour être bien reconnaître. Idan ba ku san abu ba, ku tambayi wanda suka fi ku sani. Wanda suka fi ku sanin nan, mun san cewa a harkar addini honko ne ku, ba ku da komi. Shi yasa kuke cewa kun tada ƙwararru a wajen strategy, za ku turo su, za ku iya cusa su a kowace irin hanya. Yanzu shine kuka cuso mana su wato ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya, su zo a zamna a ci gaba da alaƙa wato kamar wani abu bai faru ba. To wala ƙarya kuke yi. Kar muke kallon ku, wannan shugabannin namu malamai ne. Wai shekara 1000 kuna koyan strategy, ku tado malaman ku na wanda kuke cewa grand expert ne, ku turo su su zo su yi surutu na awa ɗaya. Mu ɗauki ayar da bata wuce sakan 20 ba, mu ɗauki hadisin da bai wuce sakan 20 ba, mu kalle su a tsirara, duniya ta gane su a zigidir cewa wato honko ne su, wato sun haɗu ba nauyi. Allah haka za ta kasancewa. Don haka ba kun lahiya. Wa'an ga shugabannin namu, idan kuna gardama ku ɗauki ƙasa Amerika ku ba su, wallahi za su juya ta akan ilimi irin yadda kuka juya ta, ko sama ga yadda kuka juya ta. Maciyatan banza, maciyatan wayi. Ƙaryace-ƙaryacen da kuka dinga yi mana, ai Nijar ita ce ƙasa wadda ta fi kowace ƙasa talauci, don haka wato za mu zo mu yi alaƙa da su ne wato don mu zo mu taimaka musu. Yanzu ku da kanku a karan kawunan ku kun tabbatar da cewa wato ku maƙaryata ne ku a karan kawunan ku. Duk yanda kuka so wato 'yan ƙasa su yi bore, duk yanda kuka so wato al'amarin Nijar ya dagule, kuka gina mana makirci, wato wa makaru makara wa makarna makarhum. Kun gina makircin, amma Ubangiji ya mayan muku da kayanku. Yanzu gashi kun taho a wulakance, a ƙasƙance. To don haka ansar da firaministan mai ya baku ansa ce wadda ta ilimi, wanda ku da kanku da kuka ji wannan ansoshin, wato fabuhitar lazina kafaru, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, da kuka gane cewa lalle mutanen nan suna tafiya kan ilimi, ku da kanku a haka kuka tashi a ɗimauce, Wato zaman ya tashi babu wata natija. Yanzu gashi nan wurin kun kunyata idanun duniya. Kowa ya gane cewa ku tantiran maciyata ne. Wato ƙasar Faransa sama ga kamfani 3,000 da wani abu sun tsaya, irin su Land da irin su Germany da irin su Italy, su ma ƙasar Faransa ta yi kwantaminan su, tun da dama wutan mu ce take ɗauka ta iba ta Iranian ta ba su. Wato yanzu Faransa ba ta da su ma can kamfanin nuka su ma sun fara tsayawa. Duk muna da wannan labarin. Shine ita kuma America da ake yan mata wato alhakin cuta ko? Wato shine yanzu kuka bullo mana da wannan hanye cewa gashi gashi. To wallahi kar muke kallon ku. Mun gaya muku annan shugabannin namu, duk ku je ku ko strategy za koyo, ku je ku zo ku same mu. Wato muna kallon ku a kar, saboda wahayi muke aiki, muna karanta ayoyin Allah, muna karanta hadisan Annabi, wanda da kun yi magana za mu kalle ku a tsirara. Allah ya riga ya fallasa muku maciyatan banza, maciyatan wushi.